Alhaji Muhammad.
Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musamman, inda yau za mu tattauna tare da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin Mamman Shata, wanda mu kafafen yada labaru muka masa lakani da Shatan zamani. Yadda muke gabatar da wannan shiri kai tsaye a yau Asabar 18 ga watan 6 na shekara ta 2022 miladiya, wanda ya mana daidai da 18 ga watan 6 na 1999, ranar da Allah ya Alhaji Mamman Shata rasuwa. Najib Mustapha Bawa Tsafe ne ke farin cikin kasancewa da mai sauraro a daidai wannan lokaci kuma a wannan kafa ta tashar 'yanci Liberty Radio da ke Kaduna. Alhaji Mamman Shata, waƙoƙin shi sun shahara, musamman dai inda Hausa ke kaiwa, har ma da waɗanda ba su jin Hausan da suke kama ta kaɗan-kaɗan. To yau za mu yi fashin baki dangane da abubuwa da suka faru na rayuwar Alhaji Mamman Shata. In hali ya ba mu dama, za mu kira waɗanda Alhaji Mamman Shatan ya yi mawaƙa, irin su Alhaji Hassan Hadi, wanda ko a cikin shirinmu na safe ya ɗauki nauyin bayar da katin waya ga waɗanda suka amsa wasu tambayoyi da aka yi dangane da rayuwa da kuma tarihin Alhaji Mamman Shata. Sannan a ta waya duk da haka dai za mu kasance da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, shi ma ko da 'yan mintoci kaɗan duk a wayar tangaraho. Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri na musamman na tunawa da Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri.
Na.
Najib Sare, barka da safiya.
To Alhaji Hussein Dogo, muna maka barka da kasancewa a tashar 'yanci. To masu sauraron mu, kamar yadda muka faɗa, za mu yi ko muna riƙa tattaɓo 'yan su waƙoƙi na shi Alhaji Mamman Shata duk dai a cikin wannan shiri da muke tattaunawa tare da Alhaji Hussein Dogo Mai Goro. A inda na san masoya da kuma waɗanda suke bibiyan waɗannan shirye-shirye a group group na Alhaji Mamman Shata, waɗanda ba sa Kaduna da waɗanda ma ba sa Najeriya. To duka muna muku ta'aziyyar Alhaji Mamman Shata da sauran 'ya'ya irin su Sanusi Khalifa da kuma a Lawai Magaji, wanda shi ma ɗa ne ga Alhaji Mamman Shata, da kuma masu bincike da kuma nazari da kuma waɗanda suka damu da Shatan, musamman a kafofi daban-daban, kama irin su Ibrahim Abdullahi Dutsen Ma da kuma Muhammadu Sayaya Rediyon Tarayya, da kuma Ibrahim Nageda Baban Fati da ke Kano, da ma sauran abokanan aikin waɗanda suka mai da hankali dangane da tarihin Shatan. Alhaji Hassan Hadi, duka ba za mu mance da ku ba a matsayinka na masoyin Shata tun kana ɗan ƙarami har Allah ya sa ka girma kuma kuka yi ta mu'amala da shi. Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, Malam Lawal Musa Ɗan Kwari da kuma Malam Ibrahim Sheme, duka muna muku ta'aziyar Alhaji Mamman Shata a matsayin ku na waɗanda suke ɗawainiya da kuma ɗaukar gabarar yaɗa shi Alhaji Mamman Shata. Haka ba za mu mance da Alhaji Abban Malam ba, wato malanta kenan. Nakan ce to wannan Bakano an ce malanta, ni ba zan fare sai in mai dariya kenan. To muna godiya ga Alhaji Abban Malam. Sadiq Soja da ke Kwara, kai ma muna maka fatan alkhairi. A to na manta sunan na Hunkuyi, ko sai ka tuna mun shi wanda ke Hunkuyi?
Wanda ke nan?
Wannan da ke Hunkuyi ne ko da ke ina ne, wanda ke ko Makarfi ne, wanda ke ƙaunar Shatan nan da muka kasance tare da shi a can kwanakin baya. Ko malam Ya ko Malam Ikara, to ka san Ikara ta kama da
Malam Ikara. Malam Zakariya Ikara.
Malam Zakariya Ikara, duka muna muku fatan alkhairi da ma sauran waɗanda suka ji ba mu amince su ba. A to yanayin irin da lokaci. Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, yau shekaru 23 da rasuwa Alhaji Mamman Shata. Me kake iya tunawa dangane da shi, ganin cewa ka fara ganin shi a Kaduna, ni kuma na fara ganin shi ido da ido a tsaye?
Allah sarki. Masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku. Marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata, ni gaskiya na fara ganin shi ido da ido a garin Kaduna ne. A bukukuwa daban-daban haka na fara haɗuwa da Dr. Alhaji Mamman Shata. Amma kafin nan, farko ina ta'aziyya ga iyalai, ga 'ya'ya, ga matansa da masoyansa da suke faɗin duniya, zan ce gaba da ina musu ta'aziyya. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Don rana irin ta yau ne Allah ya ɗauki ransa. Bacin wasan shi na ƙarshe da ya yi a Lokacin da aka rantsar da marigayi Umaru Musa Yar'adua gwamnan Katsina 1999.
Wato ranar 28 kenan, 28.
29 ne.
Eh, da dare ana na ɗauka ana gobe.
Eh, ana gobe za a 28, haka ne.
Yawwa, 28. Haka.
28 ga watan 5 ko?
Watan Mai ba?
Eh, Mai kenan, 1999.
Haka.
To bacin ya yi wasu wasu duk lokacin ba shi da isasshen lafiya haka, har ma yana zaune lokacin zai waƙa Mamana Dan Sambo, sai ce kai amana bata ci haka, sai ya tashi duk da bai da nan aka ɗari riƙe shi tashi.
Duk da ba lafiya.
Ya yi ta a tsaye, saboda ta dokan wannan wakan gaskiya Shata baya yin ta sai a Sai a tsaye ya miƙe.
A Sai ya miƙe.
Duk da haka dai tashi ta tsaye, ya yi wasu waƙoƙin dai su ɗan kabo su haka da sauransu dai. To daga nan washe garin a wani ɗin nan zuwa asibitin Malam Aminu Kano da ke Kano. Daga nan ya jiya zuwa ɗan kwanaki har sha rana 18.
17,
To Allah ya karɓi rayuwarsa.
Na'am.
Allah gafarta musu, ya Allah ya musu rahama. An yi jana'izar shi, an binne shi a garin Daura ƙarƙashin jagoranci mai martaba sarkin Daura, marigayi Mamman Bashar. A lokacin Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama.
To Haji Hussein Dogo Mai Goro, akwai abubuwa da dama da ba za a manta da su da Shata ba, wanda sai bayan ma ya mutu za a ce kila masoya suka yi ta bayyana ma, waɗanda kila ba su yi zamani da shi ba, waɗansu waƙoƙin shi kawai suka ji. Domin na kula yanzu mafi yawan masoyan Shatan ma ba su ma gan shi ido da ido ba, waƙoƙin shi kawai suke ji.
Gaskiya ne.
Domin yanzu duk ɗan shekara 30 a yau bai san Shata ba.
Gaskiya bai san shi ba.
Duk ɗan shekara 30 yau Bai san Shata ba.
Gaskiya bai sani ba. Bai san Shata Wannan Shatan ya rasu lokacin bai fi shekara 7 ko zuwa 8 ba.
To me ya kawo haka?
Gaskiya bai san Shata ba.
Me ya kawo haka?
Ko sama da haka ma za a iya cewa. Eh, to da farko gaskiya wani abu ne zan ce kamar nake cewa Shata iko Allah. Ka san marigayi Abdullahi Bayero, tsarkon sarkin Kano, mahaifin
Ado Bayero, na'am.
Kakan sarkin Kano ne yanzu kenan. To shi ne ya sa wa Shata Shata ikon Allah. Shi tun Shata na yana saurayin shi, shi ya sa wa Shata wannan suna. To Shata ikon Allah ne. Tsakanin da Allah ka duba irin wannan abubuwan. Shata fa kamar zan ce maka kamar wani littafi ne ko wani jami'a. Wani zan ce ma kullum ana research, kullum ana bincike ne.
Ana bincike a kan shi.
Kullum Shata shi haka yake. Ana bincike akan shi ne kullum, shi haka yake. Kullum za a kira mu mu bincika, wasu su kira musu bincike mu. To shi haka al'amuran Shata.
A tambaya me ka sani game da shi?
Sani Kan Shata ko ya kan kaza ko wata waƙar Shata ko wasu, har yanzu bincike muke wallahi kan Shata.
To kaga da sahin nan mun sa wata hira ma da sarkin Daura yake cewa sun fara haɗuwa da shi 1948, a lokacin yana a ɗalibta na ilimin a kawo a Kongo.
A Kongo, haka ne. Lokacin akan ɗauko ai Shatan ne zo wurin yana musu waƙe-waƙe.
Ikon Allah, suna yan makaranta.
Suna yan makaranta lokacin, ba zan iya tuna akwai sa'annin shi lokacin shi mai martaba sarkin Dauran. Eh, dan lokacin ma aka fara haɗa shi ai shi da Shatan. To akan ɗauko su a lokacin sai ya zo nan makaranta.
Nan
lokacin da ya Kongo, kamar weekend nan ce ƙarshen mako ko kuma ana da irin wani sai su kira shi, sai ya zo sai musu wasanni matsayin su na 'ya'yan sarakuna da 'ya'yan manyan mutane a wannan A wannan lokacin.
lokaci.
To kuma da Shata na dare kuma haka abin zai ci gaba, saboda za ka ga wurare da yawa yanzu ana neman misali irin masu bincike irin da kake kira su, irin su Dr. Kankara Ibrahim Shimi, Dr. Lawan Dankwari, Professor Lawal Giwa. Yau da Allah mun afuwa wajen sanarwar da ne a kafafen sadarwa cewa Dr. Lawal Tanimu Giwa ba a shi ya wuce doctor, professor ne, da Allah abu afuwa.
Shehu
Yau da safe aka ta kira na da rubuce-rubuce.
Ana gyarawa.
Ake ta mun gyara, da Allah kuma na yi wannan gyara.
To muna godiya.
Da Allah amma haƙuri, professor ne yanzu.
Ba matsala.
Ya zama wani za a yi shiri da shi an jima ƙarfe Allah ya kai mu.
Ƙarfe 2 ba a nan tashar. Na'am.
So to ana ta bincike bincike ne kan shi har yanzu Shata. A binciki waƙoƙin shi, a binciki tarihin shi, kuma duk ilimin ka da Shata Allah sai ka san akwai abin da baka sani ba. Duk binciken ka da waƙan Shata akwai abubuwan da baka taba sani, baka taba ji ba. Saboda akwai wani mutumi wani da duk taba kira ni aka Bauchi, sai yake tambaya na wani waƙa waƙi guda biyu, har yana mun anshin waƙan da wasu baituka na cikin waƙoƙin. To wallahi duk wanda ka sani na ce mishi to da Allah ya mun abin da zai mun, ya mun recording din shi ta muryar shi, ya ɗauka mu ya turo mun eh, voice note ta WhatsApp.
Irin voice note
So ya turo mun, wallahi duk wanda na tura ma, duk wanda kasa ya san Shata muke takawa da shi a yanzu, wallahi na tura mishi, ko a ci bai masan waƙar ba. Bai ba, amma wacce aka sa akwai waƙar da mutum zai ce maka na santa amma ba ni da ita, ko kuma bari in binciko maka ita, ko kuma a gaskiya na taɓa jin ta ni ma har idan gama baiti ɗaya ko biyu. To wallahi duka tun daga saman mu har ƙasan mu, wallahi ba wanda ya san waƙar.
Wai ƙololuwan masu bincike.
Ƙololuwan masu binciken da masu tara tarihin, ba masu tara waƙoƙi Shata. Ka san na gama Shata kamar jami'a ne, fanni fanni ne, department department ne. Akwai masu tarihi kamar wanda kake kira sunan su, akwai kuma masu tara ainihin Gundarin waƙoƙin su kuma akwai su daban.
Wanda da zarar an nema.
Daga zarar an nemi waƙa a sannan dai ka nema auren su, to tsakani da Allah in suka ce maka babu, to kai haƙuri kawai.
Kamar yadda ake cewa daga taskar Hassan Hadi.
Yauwa, to kaga kan Abban Malam, Barista Sula Umar, Ewa mai fetur na Katsina, Abdulaziz Kazaure.
Ko taskar Abban Malam.
So idan ka nemi waƙoƙin Shata, Yawwa, to yawwa, to alhamdulillah, aka san wasu ba zai ka ta kira su ne ma dan kira wasu wanda na mana tunani haka.
Ibrahim Rini Studio shi ma a Katsina.
To in ka nemi waƙan Shata a wurin su, tsakani da Allah ka rasa, to ka haƙura.
In dai wacce aka naɗa ce.
Aka naɗa ce, in dai wacce aka naɗa a murya ko a bidiyo suka ce maka babu, to ka haƙura. Amma za su iya ce maka wani lokaci sun santa, har za su gaya maka wasu abubuwa a cikin Amma ba su da ita kuma.
Ko amshinta ko karinta.
Kuma al'amarin Shata na haka, za ka ci mutum ana neman waƙan shi kuma shi an santa, har za a maka ita, har za a maka ita, to amma kuma babu ita. An nema nema muke, babu ita, babu ita, ta ɓata kawai. Akwai kuma wanda yake yi kamar yadda na sha faɗa cewa ka san zamanin da ba kamar waya ba ne, abubuwa sun cika gaba, za ka danna mata maka rikodin abun awanni. Kaset ake sawa na rediyo, za ga 90 ne, wani zubin kaset ɗaya ne tafi da shi wurin. To in fa ya gama waƙan nan, to sauran waƙoƙin kawai suna nan ne a iska. Akwai wanda zai zo ma ya ce a mishi waƙa, a mishi misali.
Tunda ko shi Shatan ya ce yakan buɗe fagen Zaɓi Sonka.
Zaɓi Sonka.
Waye ke so a yi mashi waƙa a yi mishi yanzu?
Yawwa, yanzu kamar misali, ana taro a nan Maraban Jos. Akwai wata wasanta Binta Icin ake ce mata. Binta Icin Liga. So ba waye santa ma, waye santa misali a cikin al'amuran Shata. Ta zo ana mai martaba sarkin marigayi, martaba Sarkin Zazzau Alhaji Idris waƙa, sai ta fito sai tana ta mashata manni.
Eh, ana kari da kuɗi.
Eh, ana kari da kuɗi, yawa. Sai Shata sai ji daɗin wannan abin da take yi, sai ta tafi, ta juya fa ta tafi, sai yake ce mata, sai yake tambayan maroƙan wajen, waccan ya ce? Sai ya tsaya saboda lokacin ana filin
An riga an buɗe Zaɓi Sonka, kuma waƙar ta zo.
Ta zo, kuma waƙar ta zo, yana cikin jin waƙar. Kuma ita ba ta ce a mata waƙa ba, kuma ba wanda ya ce a mata waƙa, ra'ayin shi kawai abin da ta mishi na kyauta.
Kaga ta burge shi a wani lokaci.
Shata wani zubin sai ka bashi kuɗi, ka bashi kuɗin ma, ka tura ya zo kuma ya ki zuwa. Shi sa ake cewa na yau da mai ban sha'awa Alhaji mai ban haushi, na yau da mai ban haushi. Wurin da ake tunanin zai zo Wurin da ake bai kai ba wajen sai ya je.
sai ya ki zuwa.
To wallahi ta juya tana tafiya kawai sai ya ce ya sunanta, sai suka ce sunanta Binta, sai aka ce amana ce mata Jillaga, irin matan ne masu zaman kansu. Kawai sai ya ɗauki waƙa kawai, "Mamma na gode ya Jillaga." Za mu shi kenan waƙar ta zo kawai, aka dinga an su waƙa.
Shi kenan waƙar ta
To sha tana da irin wannan abubuwan. To kaga wannan waƙan in ba a wannan faifan bidiyon ba, in ba a wannan faifan bidiyon ba a maimaita ta Ba a ba mai ita ma.
Tunda ba a maimaita ta a wani wuri ba. Ba a ɗauke ta a wani wuri ba.
Ni dai Alhaji Hassan Hadi shi wata rana shi kanshi ma ban yi tunani ya san, saboda turo mun bidiyo ne. To bidiyon akwai waƙoƙi, waƙoƙi, waƙoƙi. To sai na zauna sai ni aikin su ne yake sani, ni ma ban taɓa sanin wani Shata ya mota wacce ya cillaga waƙa ba.
Tunda ko a rediyo ba a sata ba.
Ba a taɓa sa ta ba mai ita, na ga maka banda wannan bidiyo a kasa ɗin da aka yi ta babu ita. Shi kanshi da ya turo mun sai da na zauna ne yanke na ringa bi, saboda wata ran shi waƙar Shata, Shata ne kan zama ka ga waƙa sai ga da yawa haka. Kasan zamanin da video cassette awa 3, awa 2, awa 1 da rabi ko na minti 44. To in aka samu wannan bidiyo, in ka zauna in kana bi kaɗan kaɗan ga waƙar da baka taɓa sani ba. Sannan aka turo maka waƙar Shata ko a wurin audio ne aka turo maka, za ga awa 1 da rabi waƙoƙin shi ne da yawa a ciki. To in kana bi ka zauna ka ji, kana bi, kana bi, kana bi, kana bi, kana bi, za ka samu wata waƙar
Da kila baka tsammani akwai ta a ciki ba.
Yanzu misali Abba Mala taɓa turo mu wata hira, hira ne fa aka yi da Shata, interview awa 6, awa 6 aka yi ana mai interview a nan Nasarawa State a Keffi, wani gidan rediyon su, ma'aikacin gidan rediyon. Kawai ana nan sai yake mace Shata magana cewa an ce kana mai komai waƙa kaza kaza ku zama aka sai dinga ta Shata tambayoyi haka. Sai Shata ya ce a kware kuwa, ya sunan kuwa, ya sunan shi, ya faɗi sunan shi. Shi mimi kamar yadda kake mai interview haka, kawai ya faɗi sunan shi kawai da Shata ya waƙe shi, ya mun waƙa. Ita ma waƙa tana kusa, insha Allah za mu sata. To Shata ya mushi waƙa. To irin wayannan babu waƙoƙin, babu ita, bai ƙare ba. Ya mushi ne saboda suna
Ila an yi ta a nan, an zubar da ita a nan.
Nan ya yi ta, shi kan Shata wata kila manta, sai ka tuna mushi da yana da.
Tunda ga hirar da Lawal Sallan bai da shi a Amerika yana cewa to wani abu ne mai wuya, inda yake cewa ni wuya ta faɗin gaskiya, waƙan nan ba za ta yi kila yadda yi ta a da ba, sai dai a samu wani abu daga cikin wannan waƙa.
Yawwa, wannan gaskiya ne. Kamar yanzu misali a ƙasar waƙoƙin Shata da za ga mai an shiɗe ne, Amma ya maimaita su a wurare da yawa. Ka gane magana?
Ma'ana an ɗan sake mata salo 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 kila.
A'a, Yanzu misali kamar mai gidan shi, marigayi mai martaba Sarkin Daura, Mamman Bashir, Allah cikin su da rahama. Kaga ai mai gidan shi ne, kuma ya ɗauka makan shi alƙawari duk inda ya je wasa sai ya mishi waƙa a wajen. Kafin ka gane magana na?
Ba daɗi sai dai yaƙi.
To in ka je ta yau ana wasa a Kaduna, ya tashi ya waƙan "Kwana Lafiya Mai Daura" ko "Lafiya Zaki Baban Galadi Waɗan Kusa", ko ya yi ta a nan, to sai kuma gobe a kira shi wani taro a Kano.
Kusa mai laifin Sun biya uban dodo mai yawo kamar rijalin jeji. Zaki bakon yaro da
To idan ya je akwai abin da ya faɗa a nan ko kuma zai faɗa na Kano, akwai bambanci.
Kila nan ya ƙara ko nan ya rage, ko nan bai faɗa ba, ko nan ya ƙara mata faɗi, ya ƙara mata tsawo.
Eh, ko nan ya rage. Eh, yauwa, Ko can ya tsallake ko can kaza. Yanzu akwai wata waƙar mai martaba Sarkin Zazzau, tun daga nan shi muke, insha Allah ita ma za mu saka ta. Ita waƙan ɓoyayya ce. Ita waƙan ko an shi da iri ɗaya ne. An shi da iri ɗaya. Alhaji Sarkin Zazzau Shehu, zaka ji yana cewa ka yi dariya na minti 3, ka tsuke fuska na minti 3 saboda 'ya'yan zamani. A cikin waƙar zaka ji wannan baitin yana faɗa, ana dariya, ana raha haka da sauransu. So ya yi shi kamar cikin mutane ne haka, cikin taro ya yi waƙoƙin haka da sauransu. Ana samun irin wannan abubuwan. Shi
Wato wanda irin da ke cewa yi shiru bari dariya kenan sai na
To kaga wancan daban, sai ga da na biki da ka Eh, sai ce a kanto in ban da Shata, waye zai kalli mai martaba sarki?
Baka aika man ba. Ce mishi shiru bari dariya.
Mai sarki mai daraja, mai Sarkin Zazzau.
Kuma ka mun laifi uku.
Ka mun laifi, ce sarki ka mun laifi, ai sarki bai laifi. Amma Shata cikin jama'a, cikin taro fa, ana taro, kalle shi ce ka mun laifi da kai biki baka aika mun ba.
Aka yi hawan sallah ba
Kafin kai rangadi ba nan, aka yi hawan sallah ba na kai biki baka aika mun ba. Yace ko watan fa ya faɗi korafin kuma sai kamar yana ta sarki ne ba, wai sai na ji dalilin baka aika mun ba.
da kai biki In ba Shata ba
Sai mai martaba fashi da dariya ba da mu yan wurin, sai ce a bari dariya, sai na ji dalilin da kai biki, sai aka rubuta.
To Alhaji Sani, bari mu lalubo wata waƙar, duk da yake za mu lalabi Alhaji Hassan Hadi kai tsaye, a duk da yake ya bani lokaci fa da za a kira shi, ya bani lokacin da za a kira shi. To bari mu saurari ta wannan waƙa kafin mu lalubo wanda suke a cikin taskar taka.
Annabi da za su bar duniya suka ce to Alhaji Mamman Shata, kai ma ka yabi mutanen annabin. Shi yasa idan Alhaji
Barka mu da dawowa a cikin wannan shiri na musamman daga nan tashar Yanci, wanda ni Najib Mustapha Bawa Tsafi ke jagorantar gabatarwa, inda ko muke tare da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro kai tsaye a cikin wannan shiri na ta'aziyar Alhaji Mamman Shata yau shekaru 23. To Alhaji Usaini, na ji a Katsina za a yi taro, za a gabatar da jawabai da addu'o'i. Ko an samu wata jiha kila da ta yi koyi da irin wannan, ko koyi al'amari yake?
Eh, an samu.
To.
A Katsina yau za a yi taro insha Allah, yau za a yi taro.
An ce a nan motel za a
a nan motel, Katsina motel za a yi shi, zuwa za a yi jawabai a taron. Sannan kuma an samu a Bauchi jiya, akwai wani alaran haka Yusuf Yusuf Bauchi. To jiya sun sauke Qur'ani, sun sauka Alqur'ani mai girma, sun yi addu'o'i. Bayan sun yi addu'o'i sun yi sadaka. Dan ya turo mun hotunan da bidiyon duk abubuwan da ake da ce a TV ake ko na ake kallo za a daga lokacin su karantun lokacin suke karatu, sun sauke Qur'ani, sun nemi Shata marigayi Alhaji da kuma Shata gafara, sannan kuma sun yi mishi rahama a wurin Ubangiji. Sannan kuma karatun da suka yi sun yi sadaukar Allah kai ladan ga gare shi. Sannan da aka gama suka tayara yara na suna ta musu sadaka haka, sweet haka, irin kamar lollipop mai tsinken haka.
Wato an dai biyar da karatun da sadaka kenan.
Eh, da sadaka haka, kuma Allah kai ladan gare shi, Allah ya gafarta mishi. Sannan abin da ka sani ne, Shata yana da wani abu guda ɗaya, da wuya rana ta faɗo ta rana ta huɗu ta faɗi ba a ce Allah jikan Shata ba, ko a kafafen sada labarai wannan na social media na zamani haka, ko kuma gidajen rediyo irin na kuɗin nan, ko na cikin gida ko na waje, tunda kullum sai an sa waƙan shi. In dai gidan rediyon ana Hausa a dai duniya zan ce gaba ɗaya, to ba za ka rasa gidan rediyon da za su sa waƙan Shata ba. To kuma ana cire waƙan, za ka ji mai gabatar da shirin kowa za ka ji ya ce Allah ji shi, Allah gafarta mishi. To shi kullum, to kullum shi yana samun wannan addu'a.
Allah
To kuma ba san bakin da Allah zai karɓa ba, kuma muna fata Allah ya karɓa, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama. Sannan sau da yawa za ga su kansu malaman addini da bangarori da yawa sukan yi wurin wa'azinsu Sukan kawo reference, sukan kawo hujja, ba aya ba hadisi za su ja ba, sukan kawo baituka ne na waƙoƙin Shata.
Sukan yi reference da shi.
Kaga sun faɗe shi, sun kawo hujja. Misali akwai Sheikh Kabiru Gombe, akwai Dr. Ali Pantami, akwai Dr. Yusuf Ali, akwai Dr. Sani Umar Fage, Da sauransu. Akwai Dr. Ahmad Biyu ke marigayi wanda ya rasu haka. Akwai su marigayi Albani Zaria, Sheikh Dahiru Usman Bauchi sosai.
Su Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Akwai su marigayi Sheikh Jafar Adam, akwai wasu malamai ma da yawa.
Ga Bello ya bi kwanan nan ba.
Akwai na Bello yawa, wato ga na Bello ya duka su. To duk malamai da yawa, idan mutum ya je, in ka je shafin mu na Facebook, in ka sa Dr. Shata TV, to idan kai sacin malaman da yawa za ka gansu, duk mun daddora su akan nan, a nan bidiyoyin Na TV, Dr.
Na TV.
Shata, Dr. Shata TV. Mutum ya hau Facebook ya rubuta akan Allah zai ga wannan shafin, to ne ba za ka samu waƙoƙin da ma ka sani da ma wanda baka sani ba. Ko kuma ka biyo shafin mu da ke YouTube, shi ma Dr. Shata TV a nan YouTube, nan ma za ka samu waƙoƙi kala-kala wanda ka san su da ma wanda baka san su, ga sunan bila da kuma za a ci gaba da ɗaurawa.
To Alhaji Sani, ko za mu ji ta wannan waƙa da in muka lalabo ta, amma kafin a lalabo ta bari mu saurari ta wannan waƙa ta a to ina ga wannan waƙa ta riga ta samu, sai mu ce bari mu bi ita wannan waƙa kai tsaye.
Bibi dan Faruku na Allah.
Ya
Allah taimaki bibi dan girman ya da sallah.
To masu sauraron mu, kai tsaye dai muna tare da wannan waƙa ta Alhaji Hassan Hadi, kuma gashi Allah ya sa mun same shi a wannan tattaunawa da muke da Alhaji Usaini Dogo Mai Goro. To za mu je kai tsaye ga Alhaji Hassan Hadi Kano. Bari mu dakatar da ita wannan waƙa. Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To Alhaji Hassan Hadi, muna maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah.
To muna iya cewa muna maka ta'aziyya kuma ta Alhaji Mamman Shata yau shekaru 23.
Gaskiya ne.
Na.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin. To muna tare da Mai Goro.
Rashin haziki.
Na'am. To muna tare da Alhaji Hussein Dogo Mai Goro a nan wurin, kuma mun saurari waƙoƙi daban-daban. Alhaji Hassan Hadi, kai da Alhaji Mamman Shata ya maka waƙa. A menene ba za ka taɓa mantawa da shi ba a rayuwarku, a mu'amalan ku, ganin cewa kun yi mu'amala kusa da kusa, ba wai ta waƙa kaɗai ba?
Ai Malam Najib, ai abubuwa na irin wannan suna da yawa. Ba da abin da ni fi bani mamaki a matsayinsa na mawaƙi, wato yadda yake waƙa, kuma yadda yake in aka ce masa abu yanzu nan zai ɗauko shi, in aka ce ba haka ba ne yanzu nan ya gyara. Abin da yasa nake ga maka hakan nan, mun taɓa zuwa Bauchi da shi wani ɗaurin aure. To akwai wani da yake wajen, sai Shatan ya ɗauko masa waƙa, kuma aikowa aka yi, sai shi Shatan ya ce mai sunan shi, aka gaya masa. Ana gaya masa ɗin nan, da ya ɗauko wakan, shi mutumin Alhaji Umaru ne, ashe dan iyan Katagum ne. Sai suka ce masa dan iyan Azare, shi kuma Shata kawai sai ya ɗauki waƙa dan iyan Azare, sai ya aiko ki, ai shi ba dan iyan Azare ba, dan iyan Katagum ne. Maroki na kafin ya rufe bakin shi, Shatan ya ɗauko. Da ma za ka bani rabin miki da sai in sa maka ji abin da nake gaya maka.
To ai a sa mana ita dan amfanin masu sauraro, tun da wannan rana ce ta musamman ta addu'o'i da kuma tunawa da shi bajinta.
Kuma da ka kunna ma za ka iya ji, ka ji ka saurare daga minti ɗaya.
To a kunna mana ita. Na'am.
Kana ji?
Eh, muna ji, ta ɗan ƙasa dai daga baya, amma yanzu ta dawo.
To ai ina so a nan wajen da an tsaye da shi zaka ji an gaya masa kace da zai canja waƙa a nan wajen. A nan nake so jama'a su fahimci basirarsa.
Oh, nan take aka tsaye da shi aka ce mashi ba.
Gashi sun tsaye da shi ne yanzu, bari ka ji, bai zai kai rabin minti ba ma.
Eh, sai kuma ya ci gaba da waƙar. Na'am.
San kira shi.
To, ka ji ko?
Eh, wato nan take aka tsaye da shi.
Nan take aka tsaye da shi, aka ce ai ba dan iyan Azare ba ne, dan iyan Katagum ne.
Eh.
Kafin maroƙin ya gama rufe bakinsa ya ɗauko waƙar dan iyan Katagum din.
Na'am.
To kaga wannan waƙa ma bana jin akwai mutane da yawa da ba su santa ba.
Na'am. A Bauchi aka yi ta.
A Bauchi aka yi ta.
To ka kai ka gayyace shi ne a wurin koko an gayyace shi don ku tafi tare?
A'a, ni na kai shi ma, abokina ne yake yi aure a Bauchin.
Na'am.
Eh, kuma kaga especially ko mutanen Kaduna, akwai wakan da yayi wa wani babban mutum a nan Kaduna, shi ma bana jin jama'a sun san ta shi, wannan da ta gida da Idris, sakataren gwamnatin tarayya.
Na'am. Marigayi Gida da Idris. Na'am.
Ban sani ba ko kun san wakan.
Eh, to ni dai ban taba jin ta ba, tun da ka san Shatan ai sha kundum ne.
To ga sarkin yaƙi, shi ma sai a tambaye shi ai.
To za mu tambayi sarki yaƙi ko ya taba jin waƙar Gida da Idris, a kila ko yana da ita.
Ga ta nan ma minti.
To ga ta, ya santa, amma dai ga ta nan.
To kun ji ko?
To lallai za mu karɓi ta wannan waƙa ta Alhaji Gida Idris domin a ci gaba da sa ta dan a daɗa a yaɗa al'amuran. To Alhaji Hassan Hadi, a menene addu'a ka da kuma fatan ka ga Alhaji Mamman Shata, ganin mu'amalar ku, a domin al'umma sun bayyana cewa kuma kai da kanka ma ka bayyana tun kana ƙarami dan firamare kuka fara hulɗa da Alhaji Mamman Shata?
Gaskiya ne.
Na'am.
Ai wato malam da mun yi zama da Shata a matsayin uba, a matsayin aboki. Dan abin ya wuce zancen waƙa, inda nakan ɗauke shi a mota mu fita mu je unguwa tare, ko shi ya zo ya ɗauke, ko kuma za mu yi tafiya mu tafi, ba ma harkar waƙa ba. Ni harka na da zai tafi ya bi ni mu je inda za ni ya rako ni mu je mu dawo tsakanin mu da shi, ko kuma abu ya dame shi ya zo gida na ya ce mun ai gashi gashi wani ya yi masa kaza ko abu kaza yana damun sa akai. Duk mun kai wannan matsayin. Saboda haka ni a matsayin yadda nake tsakana da shi, ina ganin na yi rashin aboki, na yi rashin uba, na yi rashin masoyi. Kuma wa'inda suke yanzu matasa da na ji kuna magana su ɗazu, su nake tausayi saboda ba su san waye Shata ba. Kuma wanda ba yake jin waƙarsa a rediyo ko a wani, shi ma bai san Shata ba. Shata ba za ka san shi ba sai in ka san shi, amma waƙi yana zaune kana yana waƙa a gaban ka. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma ka san shi a mutum kai da shi kuna alaƙa da za ka san waye shi, ka fahimci da mahalayensa suke. Saboda Shata na tabbatar maka bahagon mutum ne. Duk abin da kake zaton wai kai kayi ne abin da Shatan ka zo sai gwale ka. Sai ka ɗauko kana ganin fa abu ne gashi na rimi kawai kana zuwa sai gwale ka. Ko kuma kana zuwa kai ga kamar soyi ne kai magana ma sai wani harare kai banza da kai. Da halinsa ne wannan. Amma ba wulakanci ba ne ba fa, halinsa ne hakan nan, wani irin mutum ne juyayye.
To wani lokaci kuma in ka same shi a daidai fa? Wani lokaci idan ka same shi a daidai fa, kila yana cikin annashuwa da kuma jin daɗi misali.
Ai cikin annashuwa to za ka yi wasa da dariya da shi. Kuma a lokaci ɗaya ba zai iya burkicewa. Yanzu na zai burkice ce shi ba haka ba, shi kaza da kaza.
Na'am.
Sai ka isa da shi za ka iya lallaso shi ya yadda ma ya tsaya a wajen ya yi abin da ake so ya yi.
Na'am. To Alhaji Hassan Hadi, Alhaji Hassan Hadi, wani lokaci kukan fita da shi da daddare, domin na ji hirar da aka yi da kai a Kano, inda haka nuna ma kun tafi garin mu tsaye ku yo kwala da wa'yansu abubuwa. Shin kana ganin wa'yansu abubuwa kila a na shu'umanci wa'yanda kila a saɓanin normal mutum misali?
A'a, magana shu'umanci babu, shi dai ba shi da rashin tsoro. Shata ba shi da tsoro. To rashin tsoron da ake ganin kamar wani shu'umi misali. Saboda Shata duk abin da ya zurfafa baya zuwa wai gaban sa ya faɗi ko kuma ka ce wai abin da kaza Shata bai iya yin sa komai shi, kuma komai girman mutum Shata zai iya sosai shi kai tsaye kuma ya gaya masa abin da yake so, ko kuma ya keta kai yadda yake so idan abin ketawan ne ya kama.
Wato yakan yi abu gaba gaɗi kenan.
Yawa, gaba gadi, amma ba ganin a ce wai yana yin wani abu na abu daban da irin na aljanu ko rahani, wallahi duk ban san wannan ba, ni dai ban taɓa gani.
A iya mu'amalar ku da shi.
Ni ban taba gani ba. Don ana cewa shi aljani ne, an taba kulle aljani a police station, a kulle shi a daki bai kasa fitowa. Inda an sha a lokacin siyasa an sha kai shi kafin a kulle, to ai aljani za ta iya fito ai. Ko kuma aljani ai ba na bata mara Shata rai, ransa ya ɓaci ya kuma rasa yadda zai yi.
Gaskiya ne.
Don aljani ne ai sai ya yi abin da zai a wajen misali.
Sai da mataki.
Na'am. To muna godiya.
Yawwa, to malam da jin mutane da suke ɗaukar Shata a ce kaza, wato rashin a tsaya a yi bayani ne. Mutum ka tsaya ka yi bayani ka auna shi a za ka gane. Kuma da suke cewa wai Shata malamai ne ko aljani suka sa shi waƙa.
Na'am.
Ai na taɓa tambayar sa nace dokta an ce aljanu da rafani ke da ya ce to aljani da rafanin ma na san waye ya yi su.
Na.
Yace Allah ya ce to Allah bai zai iya yin wani ba mai basira sai ya haɗa da aljani ya taimaka masa.
Iko.
Gaskiya ne.
Ya ce Allah wato yana jin ko abun aljani ko rafani, to ba aljanin da rafani shi bai yi su. To bai zai abin da ga aljanin ba ma yake zai iya yi su kuma mutane karbu da su su yi ta haukan su bai Allah ne ni ba aljani ba rafani ba malami.
To muna godiya Alhaji Hassan Haji da kasance da kai, sai mu ce Allah ya Alhaji Mamman Shata.
To madalla, na gode, salamu alaikum.
To madalla, barkamu da dawowa. Alhaji Hussein Goro, ka ji tattaunawa da muka yi da Alhaji Hassan Hadi, me za ka kara dangane da waɗannan bayanai da muka samu?
Ai wannan magana ba ƙarin bayani, sai dai in sharhi kawai zan ce. Ai kamar yadda ya faɗa haka Shatan yake.
Na'am.
Shata kamar yadda ya faɗa cewa Allah ba zai iya yin shi ba. Shi mala'ika Allah ya mala'ika fa ya aljani. To shi ba zai iya yin shi ya bashi wannan hikima ba, dan adam ya bashi wannan sai ya jingina ce da wani ba.
Wani ɗan adam eh.
A ga kamar rage abu ne ma daga wurin Ubangiji a cewa Allah.
To yanzu dai kai ma kenan ba ka kalli Shata a matsayin rauhani ba kenan.
Ban yadda Shata a ba don Shata matsayin ruhani ko aljani ko yana aljani ko yana a duk ban yadda da wannan ba.
Ko ibilishi. Na'am.
Saboda Allah ya yi mutane kashi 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 ne. Allah ya yi mala'iku, ya yi aljanu, ya yi mutane, ya yi dabbobi.
Daban-daban.
Sannan a cikin mutane akwai annabawa wanda su mu'ujiza Allah ya ba su.
Ga waliyai.
Akwai waliyai da sahabbai, Allah ba su karama su kuma wannan ya salihan ba Allah ba su karama.
Ga salihai.
Baiwa kuwa Allah ya yi ta gama gari ne.
Kowa na iya samun baiwa.
Kowa, kowane addini Allah ya a ƙauye, a birni, a kowane bai ma da addini za ka same shi ba musulmi ba ne, ba kirista ba ne, kawai ba ma shi da addini, amma za ka Allah ya ba shi baiwa da hikima, ko na magana, ko na sarrafa abu, ko na noma, ko na kirkira, ko na Allah zai iya ba mutum.
Hikima ma kana iya samun hikima. Zaman kanshi kawai yake shi. Ko na ƙera abu.
So nawa za ga yaro a ƙauye da datti a ta mashi tambayoyi yau shekara nawa yaushe ya ringa baka irin wannan abubuwa haka da sauransu.
Ya fafa kala ba adadi. Na'am.
To Allah ba inda Allah baya sadauki, haka shi wani ta ya ce a wakan Audu Sadauki dan sanda, wakan DPO Audu ko ASP Audu, duka haka Shata shi.
Na'am. Na'am. To Alhaji Hussaini Mai Goro, a kai a matsayinka na masoyin Shata da kuma kake ta ƙoƙarin ɗabbaka yaɗa waƙoƙin Shata musamman a kafofin sada zumunta na zamani. A menene ba za ka iya manta da Alhaji Mamman Shata ba?
Ha. Ai abubuwan suna da yawa kamar yadda Alhaji Hassan yadda take shi ba zan ce sun zama aminai ko yan uwa ma zan ce shi.
To ba mu kaɗan daga ciki. Alhaji Hassan Hadi ya faɗa.
To kaga na shi za su fi yawwa, za su fi yawwa, shi ne kamar an ji an zama kamar yan uwa haka da sauransu.
A ga ce kamar uba da ɗa. Eh.
Kuma ɗauke duk da ya haife shi amma kuma ya ɗauke shi amini.
Na. To a saboda akwai ƙauna tsakanin su.
Yau akwai ƙauna haka da sauransu.
Na'am.
To abubuwa duk da ni ba wai na zauna da shi ba ne, sai da abubuwan da na gani ko na ji. To abubuwan ba zan mata taron da aka yi a na gidan rediyon tarayya na Kaduna lokacin shiga shekaran gidan rediyon shekara 30.
Tarayya kenan. Na'am.
Eh, lokacin da aka yi 92 aka yi wannan taron.
30, eh, ina ga 92 ne aka yi wannan taro. Haka, eh, haka.
Shata kasan shi waƙa na ƙarshe da daddare a wurin yi waƙan Allah ji ɗan Jibrin Mai Gwari, waƙan Sarkin Daura, waƙan ɗan Kaba, waƙoƙi da yawa ɗan yi su a wurin.
Mahaifin sarkin Birnin Gwari na yanzu kenan.
Ba na yanzu, eh, a laurin ta Allah ji kan Jibrin Mai Gwari.
Na'am.
So akwai irin to nan ba zan manta ba, na gani sosai. So da lokacin in ka cire shekaru na wani shekarun ya nake. Ka gane? To kuma mun je da yawa da Hassan ɗina da wani cousin ɗina da ƴan anguwa haka muka tafi wani muka yi dare a gidan rediyo. Haka muka taka tun daga gidan saboda ka san an cika har can a bypass.
Har tudun wada kenan.
Bypass muke har can a kafa a lokacin.
Tun a lokacin ma.
Mutane ne aka tashi to ba ma Sabon Gari ba wannan ba.
Tun kuma Sabon Gari ba.
Haka muka taka mutane ana tafiya ana hira cikin daren na koma har aka kai gida.
Har aka kai gida.
Kuma cikin nishaɗi ana kwance ƙasar na kwance.
Lokacin abubuwa suna kwance.
So kuma ana cikin nishaɗi. Kuma baka nuna ka haka juwai da tafiyar nan da kake ba. Saboda ka je na je na ga abin da nake ƙauna.
Kuma an je dan Shata ne.
Na je na ga masu idan Shata na je ni wallahi ba na je da taron wannan ruwa. Saboda ni ban ma tafi ba sai wurin bayan la'asar. Saboda tunani na tunda la'asar yayi za a sa shi da wuri. To kuma ka san mawaka an zo da yawa.
An zo da yawa, wannan mawaƙi ya zo ya wacce ta zo ta yi wannan, ya zo ya mawaƙa da yawa, kuma shi aka sashi na ƙarshe. Dan ina da Shata wurin shaɗe shi ya fara nashi waƙoƙin. To gaskiya ba zan manta da wannan ba. Sai kuma 1994, 94 kenan ko?
Haka.
1994, Disamba, ƙarshen shekara nan na je fito shi ma wannan lokacin shi yana falo. To kasan lokacin da ƙarancin shekaru haka, na dai kasa shiga kamar kurjin da ake faɗa in gani, sai dai in wuce in san haka in gan shi, in ƙara dawa falon shi a buɗe, ƙofin a buɗe, ga mutane, shi na zaune kan kujera, wasu na zaune haka a ƙasa. Na kasa zuwa dai.
Ka tinkare shi.
Sai har washe gari na ƙara komawa. To washe gari ne na koma, na je na samu, na ce mishi ko ina wuni, ina gajiya, ce lafiya.
To mai amsa?
Ya ansa, amma kuma na kasa gabatar da kaina. Ni wani ne daga wuri kaza na zo, daga ina nake neman sun shi ya kan tashi na tafi kawai. Shi kuma ɗauke ni kamar yaro na ɗan unguwa ne kawai.
Eh, ya burge shi.
Ya tashi ya
To Alhaji Husaini, muna tare da Dr. Aliyu Ibrahim Kankara kai tsaye a wannan lokaci. Dr. Kankara, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka da aiki, ya hidima, ya aiki.
To muna maka ta'aziyar Alhaji Mamman Shata yau shekara 23, kuma ka tare da masu sauraro kai tsaye, ga ni ga tare da Usaini Dogo Mai Goro kai tsaye.
To shi kenan, ina mashi barka da zuwa.
Na'am.
Haka dai.
To ya ake ciki a nan Katsina? Shin an fara taron ne da gabatar da jawabai ko ba yanzu ba ne?
A ba wani taro ba, ai nan wurin sun ce mu dole sai ƙarfe 4 na maraice daidai wa daida.
Na'am. To a yau shekara 23 nan da rasuwa Alhaji Mamman Shata, menene ba za ka manta da shi ba, ganin gashi ka ziyarci Daura, kabarin shi ba ɗaya ba biyu, kuma ka ziyarce shi a asibiti lokacin da yake kwance a Kano?
Eh, ban ji ka ba sosai, ina so ka nan dawo baya ka sake maimaita tambayar ka.
To tambaya ta ita ce, me kake tunawa da shi dangane da Alhaji Mamman Shata, ganin cewa ka ziyarci kabarin shi a Daura, kuma a lokacin da bai lahiya ka ziyarce shi a asibitin Malam Aminu Kano inda ka gaishe shi, menene ba za ka manta da shi ba dangane da rayuwar Shata?
To abubuwan da ba zan manta da su ba game da rayuwar Shata gaskiya suna da yawa.
To.
Amma akwai intuition, wato maganganun da yake faɗi kuma Allah ya tabbatar da su, kamar za a ji kamar wasa, kamar ƙarya-ƙarya, kamar shegantaka shegantaka, amma daga ƙarshe kuma sai kaga Allah ya tabbatar da su. Yanzu duk abubuwan da ya faɗi a cikin waƙa da kuma abin da ya faɗi a zanna ana hira ma, wasu waɗanda ma ina zanna a gaban shi ba nake jin yana faɗin su. Duk gashi nan Allah ya kawo wannan lokaci muna kallon su kuru-kuru muna gani. Shatan bai da rai yanzu, amma gashi nan muna kallo. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, abin takaici shine har yanzu an gaza samun mawaka a wannan zamani wanda za su riƙa yin waƙoƙi na a zanna lahiya. Ga shegantaku suna faruwa da tashin hankula, barayi sun hana mutane zama lahiya, an hana mutane aikin gona, gashi 'yan siyasa duk ba irin 'yan siyasa da muke ne. To wannan rashin zama lahiya da tattalin arzikin ƙasa da ya lalace, yanzu muke buƙatar Shata sosai domin ya yi waƙoƙi na a zo a yi economy, kuma a zo a zanna lahiya, a yi maganin barayi, a ba sojoji ƙwarin gwiwa don su shiga zaɓen, su shiga hilin fage, su shiga fagen daga domin su je su yi yaƙi da 'yan ta'adda. Yanzu ne muke buƙatar Shata, ba wancan zamani na yaƙin basasa.
Za a kawo ci gaba.
Na'am.
Tattalin arzikin ƙasa da komai da komai a cikin ƙasa. To su sun ki, sai dai su ta yi wa 'yan siyasa waƙa suna ba su.
Na, to Dr. Aliyu Ibrahim Kankara, a ƙarshe me za ka ce a cikin 'yan sakanni dangane da inda Shata ke cewa waƙa fa ta ƙare sai kame-kame daga kan shi? Yi mun bayani cikin 'yan sakanni.
To ai gashi shi ne nake ce maka waƙa ta kare, ba wai kai waƙa ka yabi mutum ba. Idan nan kai waƙa ka yabi mutum, ai ka su Alici ta su Hamisu Breaker nan suna ta waƙoƙi suna yabon mutane. A'a, a yi waƙa ta mai da tattalin arzikin ƙasa daidai inda ya dace da shi. A yi waƙa ta mai da hankulan mutane a cikin ƙasa su yi tunani, su yi hankali, su inganta kuma su tattala ƙasar su. Amma yanzu duk waɗannan waƙoƙin babu su. Shi ne ai abin da yake ni yana cewa daga kan Shata waƙa ta kare, ai ba ana nufin waƙa ya ba. Amma waƙoƙi, gwarzayen waƙoƙi da ba mai iya yin su in ba shi ba, shi ne ai yake ni wannan magana.
To mun gode, Dr. Aliyu Ibrahim Kankara. Za mu saurari abin da zai faru zuwa anjima a can ɗakin taro na a Katsina Motel kenan don jin yadda za a gudanar da wannan rana ta tuna da Alhaji Mamman Shata. Muna godiya daga Kankara.
To na gode ƙwarai da gaske, yawa.
Na'am. To a Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, bari mu saurari ita wannan waƙa da ke gaba ta shi a Malam Aminu Kefi ne ko Malam Musa Ali Kefi, sai daga baya sai mu dawo, kila za mu samu abban malam akan layi.
Malam Musa Ali.
To madalla, barkamu da sauraron wannan waƙa da aka tambayi sunan shi kai tsaye, ko gashi na ji kamar ma akwai inda yake faɗa sunan shi da kanshi, ya ce sunana Musa Aliyu Kefi.
Eh, farko ake tambaye shi da mai ya tambaye shi ya faɗi sunan shi, sai Malam Musa Aliyu, Malam Aliyu Musa Aliyu Kefi kawai.
Na'am.
Shi kuma doka Malam Eh, ai kuma akwai Aiki rediyo shi kamar da kake min interview ɗin nan, ai akwai wata rana ma da ma'aikatan gidan TV suka sa, ina ga ita wakan tana kusa, zan nemo maka ita.
Shata Malam Musa Aliyu Kefi. Tunda aiki rediyo yake. To.
Sai aka ce kan ce kana komai waƙa, sai ce ƙwarai kuwa. Sai aka ce ma kyamarar da take ɗaukan shi hoto da shi da yan jaridan suke mai interview, aka ce mata waƙa kuma mata waƙa. So kaga shi kyamara abu ne wanda zaka ba za ka kira sunan baban shi ba ko maman shi ko dan shi ko garin su.
Wani abu ne kawai.
Amma a ce kamar wannan Kawai ce sunan shi Musa Aliyu, Musa Aliyu ce sunan Musa Aliyu kawai, sai ce Malam Musa Aliyu Kefi.
Ya su, ya
Ya ƙara malam ya faɗi Malam Musa Aliyu da baban shi da Kefin garin su.
Kuma ya ɗauka.
Na ɗauka. So, to, amma ta kyamara ce, amma wallahi ka shata Ba dangi, sai ba na baba.
Ba da dangi.
So haka shatan ne waƙe ta.
To Alhaji Sani, muna sa ran kila za mu samu abban malam akan layi kai tsaye. Duk da yake ba mu gaishe da Ali na Mamman Shata Katsina ba, ko in ce Kano, domin shi ma ya taɓa halatta wannan shiri na musamman akan Alhaji Mamman Shata. To yana ga in muka lalabi a shi za mu lalabi shi abban malam alabashi dan tofa albarkacin bakin shi a cikin wannan, amma bari mu saurari wannan waƙa kafin ka mu samu damar lalabo shi a abban malam.
Bibi dan Faruku na Allah. Bibi Faruku na Allah. Ya Allah taimaki bibi dan girman ya da sallah. Bibi Faruku na Allah. Ya Allah taimaki bibi dan girman baki. Allah.
Kuma da Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, ina ga mun samu barista A Sula Umar kai tsaye ta waya.
Sula Umar. Mai gida.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barista Sula Umar, me za ka bayyana dangane da shekaru 23 da rasuwar Alhaji Mamman Shata a yau?
To gaskiya na farko dai ya kamata mu Allah godiya da ya ba mu ikon ganin wannan rana irin ta yau. Sannan kuma
Menene addu'an ka a ƙarshe, ganin lokaci ya kawo mana jiki?
Eh to, addu'ar mu shine cewa Allah ya ba mu haɗin kai, kuma shi marigayi Dr. Mamman Shata Allah ya ji kanshi.
Amin.
Mu kuma da muke son sa kuma muke son waƙoƙinsa, mu ba wa kanmu cewa mu jure mu ci gaba da wannan tafiya, sannan kuma mu haƙuri da juna, domin tafiya irin wannan dole sai da haƙuri.
To muna godiya a Barista Sula Umar, sai mu ce Allah ya ji kan Shata. To madalla, a mun lalabi shi Alhaji Abba Malam, amma yanayin network ya hana mu same shi. Alhaji Sun Dogo, me zaka rufe da shi a wannan tattaunawa da muka yi da kai? A duk da yake na ana ta neman ita wannan waƙa ta yancin lagan nan bata fito ba, amma kila a zuwa shirin mana ranar za mu yi da farfesa, insha Allah za mu kasance da su wa'annan waƙoƙi. To me zaka bayyana a ƙarshe, ganin cewa ga lokaci?
A ƙarshe wata waƙa da kasa na Allah ya cika Habibu Fari. Sai na tuna waƙoƙi Shata ya yi kala kala, akwai na ta'aziyya da yawa. Allah jikan Habibu Farin da sauransu, Allah jikan Tafawa na Rubadu na Yola, Allah jikan Abubakar Tafawa Balewa, Allah jikan Ciroman Gombe. A cikin wakan Ciroman Gombe ma zaka je na kowa ya mutu bai sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba sai mun zo. Ciroman Gombe kaga shi ya tafi, mu yanzu mu ne muka rage. So abin da zan faɗa cikin kamar da Barista Sulaiman ya faɗa, dukkanmu masoya Shata za mu duba, Hausa suna cewa da doɗa ake matsafi. Duk mu yi haƙuri, dukkan mu zo mu zauna mu zama tsintsiya ma ɗaurin kiɗa. Yadda ake zama daman kowa da ra'ayin shi daban, tarbiyyar kowa daban, al'adan kowa daban, yankin kowa daban. To dole mu haƙuri da junanmu, tunda duk da muka zo muka haɗu kuma a waje ɗaya. Da ƙarshe ina miƙa godiya ga wannan gidan rediyo na Liberty, inda suke nuna mana soyayya da ƙauna, tunda mu duk mutumin da ke son Shata ko kafar yaɗa labarin da ke son Shata, tsakanin da Allah dukkan masoya Shata na duniya gaba ɗaya muna ƙaunar shi.
To yanzu Liberty ta shiga kenan.
Wannan bai shine wannan gidan rediyo Liberty a yau fa shiri uku suke mana. Sun mana ƙarfe 7 na safe, gashi yanzu an yi 10:30 zuwa 11:30.
Banda tarihi da ake sawa.
An jima kuma za a yi ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 1. Wannan kai tsaye ke na da aka yi, banda tarihi da aka dinga sawa na Shata, banda waƙoƙi da suke sawa, banda shiri da suke na musamman lokaci zuwa lokaci. Muna godiya da wannan gidan TV, Allah TV da rediyo, Allah ɗaukaka ku, Allah kare ku, Allah kawo muku ci gaba ta fanni daban-daban.
To mun gode Alhaji Usaini Dogo Mai Goro da muka kasance da kai a cikin wannan shiri na musamman. A madadin shugaban wannan tasha Rayyan Musa Lere, ni Najib Mustapha ba ke cewa Allah ya ji kan Alhaji Mamman Shata, mu barku lafiya.
Kai manomi ne ko ɗan kasuwa, matashi ko ɗalibi ko ma'aikaci ko wanda ya ritaya daga aiki, ko kana da shirin fara kasuwanci, kana da buƙatar kuɗi don bunƙasa harkokinka na kasuwanci. Ka kasance tare da kamfanin Rip African Initiative.